Next.
Wannan ta ce in mace mazi ko wadi ya fito mata, ya azuminta?
Mazi?
Eh, mazi da mani.
Idan mani ya fito mata, mani ya fito mata a mafarki ko a me? That's the question ai. Mani ya fito miki a mafarki ne ko a me? Idan mani ya fito miki, kin yi mafarki ne na mu'amala, mani ya fito miki, babu komai a kanki kawai. Ki tashi ki wankan ki kawai, ki ci gaba da azumin ki, azumin ki na nan. Mun gane? Idan maziyi ne kuma ya fito miki, alwala ne, in kina da alwala, alwala ya kare, zaki je ki tsarki ne kawai, ki tsaftace jikin ki, saki alwala. Mun gane wannan? Kun san maziyi yanda yake ko? Eh, ba ku sani ba. Shi maziyi yana nan yauki, fari sol kamar ruwa, yana nan kamar ruwan kubewa. Muna ganewa? Shi yawancin kika kalli abin sha'awa shine yake, shi yasa ake cewa ki daina kallon fim din soyayya. Mun gane wannan? Ki daina kallon fim din soyayya, a daina maka shi zuciya, a daina maganganu na soyayya. Aka ce wallahi saurayi na yin magana sai in ji zir, wai zir ko da zir ne oho. Mun gane wannan? So avoid it. In kin san ke irin halittar da Allah ya miki, kar ma saurayin ya kira ki ce dan Allah ka mana ana Ramadan, ka bani bayan ɗaya ga daga bayan Ramadan za mu yi magana. Ko ba ki taimaki kanki ba? In kin san haka ne, kin taimaki kanki ba. To mutumiyar ya dai? Wallahi lafiya kalau. Da Ramadan din akwai matsala. There are what, akwai abubuwan da zaka yi, akwai abin da ba za ka iya ba. Allah ya halitta da shi yasa kullum ake jan mana hankali. Aure da ake daurawa dab da Ramadan ɗin nan, aure da ake daura dab da Ramadan, akwai kurakurai fa, akwai kurakurai fa, wallahi akwai kurakurai. Duk yadda kika yi da wani, wani ba zai iya haƙuri ba. Guda nawa ne aka ɗauki yayan aka gudu da su gida? Dole an ɗaura aure amma an kwashi yara tafi da su gida. Ba zai yi ba ai. Kina wanka ya buɗe ƙofa rap da Ramadan. Eh mana, Allah ya rufa asiri. Eh, next, akwai babu tambaya?
Wannan ta ce ɗanta ya gama school.
Na'am.
Daga an kira shi a gurin sana'a, in ya je sai a ce an fasa. Tana yi ma mata addu'a, kuma sannan akwai ɗan wanda da yake ciwon hannu da ƙafa.
Ta ci kun ga kowa da irin jarabawansa. Kuna ganewa? Wani lokacin zaki samu sana'an da ake kiransa akwai masifa a ciki ma. Wani lokacin zaki samu sana'an da ake kiransa babu albarka a ciki. Ta kyautata zato wa Allah. Matsalar mu shine ba ma kyautata wa Allah zato. Wallahi ba ma kyautata wa Allah zato. Idan kina kyautata wa Allah zato, to wallahi kin huta. Kin huta. Mu kyautata wa Allah zato. Allah shine mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta. Bai bashi ba, ki sa yakinin cewa wannan ba rabansa ba ne, Allah zai kawo rabansa. Haka ne? Kuma wallahi duk abin da rabanki ne, ko ina ne, Allah ya riga ya rubuta za a samu. Wata mata ta ce min ta yi haɗa kaya a Saudiya. A Saudi ta haɗa kaya, ta ɗauko wani fara tun daga Saudiya. Tun daga Saudiya kayanta, bata san fara ya shiga kayanta ba. Ta zo a ta bi jirgi, fara bai mutu ba. Aka zo a tana buɗe kaya, fara ya tashi kawai, sai ga wani kyanwa, wani kaza ne ko wani kyanwa ne kawai sai ya cinye. Ku ga dako tun daga Saudiya ta kawo wa kyanwa ne ko kaza ne a Najeriya. Dan Allah ku ga wannan abu a cikin kayanta fa, a cikin kayanta. To wallahi duk inda rabanki yake yana rabanki. Ni na taɓa yin azumi wata rana, azumin nafila, na haɗa abinci, abin da nake so in ci na haɗa shi kaf. Kawai na je yin sallah sai ga baki, sai na ce musu bismillah, ta suka cinye, ko haka ban yi ba. Wallahi ko haka ban yi ba. Rabansu ne. Sai fara bakin ciki. Wallahi rabansu ne. To haka rabo yake. Wani ko rabon yana farko, wani na tsakiya, wani na ƙarshe. Kuma idan kika yi haƙuri, kika yadda Allah ne, wallahi Allah sai miki buɗin da baki zata ba.
Yan online suna magana, suka ce akwai masu tambaya su ma cikin su.
To me wai tambayan?
Ki rubuta, yake gaya mata ta rubuta, tana bin ki.
To ta rubuta, bismillah. Me tambayan?
Za ta rubuta, ci gaba.
To shikenan. Muna ganewa? To wannan shine problem din. Mun gane wannan? So dan Allah, dan girman Allah, mu gyara rayuwa. Idan muka gyara rayuwa, wallahi za mu ji daɗin rayuwa. Yanzu misali, yar uwarki abun alkhairi ya same ta. Kin tashi yanzu kin je wurin yar uwarki, abun alkhairi ya same ta. Allah ya sanya albarka, Allah ya sa gama lafiya. Kai, na ji daɗin wannan. Allah samu a danshin ku. Maman Hafizu kuma daga nan sai America. Allah sarki maman Hafizu. Maman Arabi, yanzu ke ne da wannan motar? Allah samu a danshin ku. Ke kina ganin haka kin sa akwai matsala. Kina jin haka kin sa akwai matsala. A Allah ya sanya albarka, Allah ya tsara hanya, Allah ya kiyaye. Ubangiji rama, Ubangiji kuma sa rai aka yi wa Allah ya buɗa. Ke kina jin yadda kike addu'a ma, kin san tsakanin ki da Allah kike yi, kina jin ranki ya kwanta kina addu'a, amma kina wani break, kina wani break, akwai matsala. Ta zo na. Wa alaikum salam.
Na ji kin yi magana akan masu ciwon ƙishirwa.
Eh.
Domin malamin malama a Maiduguri ta yi tambaya. Ta ce mana masu ciwon ƙishirwa su nemi farin kankana.
To.
Kankana, farar kankana.
Allah dan ban biro ko takarda.
To.
Za su sayar da shi. Su sha su ƙoshi. A lokacin idan da dama ka samu farin kankanan mai yawa, sai su wanda wanda za ka sha ka ƙoshi, ka gwada gani da izinin inda Allah zai barke da
Wata mata ne ta ce akwai masu ciwon kishin ruwa, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce malamin sa a Maiduguri ya ba su wani fa'ida game da masu ciwon kishin ruwa. Ya ce a samu farin kankana. Idan aka samu farin kankana, sai mutum ya sha farin kankanan sha na ƙoshi sosai. Idan yana haka, yana haka, zai kai kwana nawa ne, bar Allah? Ok, lokacin da za ka yi azumi, in kina da ciwon wannan, lokacin da za ki yi azumi sai ki sha wannan farin kankanan sosai. Ki sha, misali mu ce kamar ki suhur da farin kankanan, sai ki suhur da farin kankana. Idan kika yi suhur da farin kankana, da ikon Allah, Allah zai raba ki da wannan ciwon. Allah ya saka da alkhairi. Kowa yana son ibada, kowa yana son ibada. Wata ran kina da ciwon baki san me ba ne. Allah ya saka. Wannan ya nuna muku sa akwai masu ciwon kishin ruwa, akwai wanda suke ciwo ne ciwon kishin ruwan haka. Mun gane wannan? Akwai tambaya? To, bismillah. Mama Hafizu na.
Maganar ciyarwa ɗin.
Na'am.
Akwai masu ciyarwa, akwai masu ba da ruwa.
Eh.
Wanne ne ya fi falala?
Kowanne ki bayar in dai a Ramadan ne.
Yawwa, abin da na faɗa mata ni ma an mun tambaya ne shi ne.
Abin da ƙarfinki ya baki zaki iya ciyarwan, ki hada da ruwa. In ruwa ne ƙarfinki, ki ba da ruwa. Idan abinci ne ƙarfinki, ki ba da abinci. Kar ki kasala ki ce kuɗi na zai ƙare. Kar ki tunanin wani kayan sallah tukuna, ki ta bayarwa, Allah zai buɗa. Akwai mutanen da suke zaune babu shiga Allah cikin ikon sa da kudarsa abinci ya sauka a kasuwa. Haka ne, Allah kenan, qadirin alama ya sha, fa'alun lima yurid. Allah da ya isa. Gashi yanzu muna ta walwala, ana ta walwala. Allah ya sa mu ta walwala haka har lahira ya rabbul izzati. Allah ya sa mu ta walwala aljanna. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Masu media, akwai tambaya?
Ga wata Fatima ta tambaya ta ce, malama, don Allah, shin wani farin ruwa da ke fitowa hakan kuma yakan karya azumi?
To. Farin ruwa, idan farin ruwa yana fita wa mace, akwai farin ruwa na ciwo, misali kamar na infections. Muna ganewa? Shi wannan farin ruwan zaki gan shi wani lokaci zaki fashi kamar kunu, ko ki gan shi kamar kindirmo, ko ki gan shi kamar dusan awara, ko ki gan shi yellow yana fita yellow yellow, yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi. Baya karya azumi. Shi cuta ne, baya karya azumi, baya lalace tsarki ma, saboda wannan ciwo ne, shi ciwo ne on its own. Mun gane? Ba wai yana ɗabi'an ya mace ba ne, ya zo ne daban on its own. Mun gane wannan? Wani lokacin kina sallah ma sai ki ji ya zubo. Mun gane wannan? So wannan shi is nothing to do with tsarkin mace, baya karya tsarki. Alwalanki yana nan, ibadanki yana nan da ikon Allah. Allah ya sa mu dace.
Wata kuma ta ce, malama, don Allah kin yi bayani akan mazi, wadi, mani.
Na.
To idan wani ruwa kuma yana fita ba su waɗannan da kika
Shi ne na faɗa, idan wani ruwa yana fita wannan ba su ba. Wadi mun san yana fita ne a ƙarshen fitsari, haka ne ko? Wadi yana fita ne a ƙarshen fitsari. Mani kuma shi dama sai an ji abu babba ka biya wa kanka sha'awa ko an biya maka sha'awa or something like that. Shi kuma maziyi shine wanda kike kalle kalle ko kike raya abubuwa, ko wani yana gaya miki magana mai daɗi, ko ana wani magana na batsa, ana wani waye, sai ya fitar. Shi ne na describing din wannan. Mun gane wannan? Amma any other ruwa yadda na yi bayani, na yi wannan bayanin, mun gane wannan? Shi ne na kamar infections din, sai na yi bayanan ruwan, kamar akwai dusa mai kamar dusan awara, akwai fari mai kamar nono ko kindirmo ko kamar madara, ko akwai wani yana fita za ki gan shi kamar zare-zare, ko kuma ki ga wani yellow yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi, irin wayannan. Su wannan na ciwo ana mana surutu, baiwar Allah tana mana surutu. Mun gane wannan? To wayannan su ne. Mun gane wannan?
Wata kuma tana neman addu'ar ki ne, duk abin da ta sa a gaba na sana'a sai yana komawa baya, wai me ya kamata ta yi? Ki sa ta addu'a.
Ki yawaita istighfari, ki yawaita istighfari, ki gyara halayyanki. Kuma dukkan ƴan uwa za su sake addu'a da ikon Allah.
In Allah ya yarda, Allah zai baki arziki mai albarka, kuma ya fito miki da sana'an da zaki mafi albarka da Allah zai sa miki albarka. Amma ki gyara mu'amalan ki tsakaninki da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da mijinki da makotanki. Ki yawaita istighfari, kina gaya wa Allah. In Allah ya so ya yarda, Allah zai dafa miki a cikin wannan watan mai albarka da muke cikin ikon Allah. Allah Ubangiji ya buɗa miki gabas da kudu, yamma da arewa, ya buɗa mana mu ma baki ɗaya.
Fatima kuma ta kai shekara 3 ba ta azumi saboda ulcer yana damunta, amma yanzu ta samu dama, wai ya za ta yi da azumi?
Eh, in bayan kuma sai ki zo ki rama, tunda Allah ya sa kin warke. In aka gama azumi sai ki ɗauka, ko kuma ki ɗauka kaman uku uku, huɗu huɗu, kina yi kina da ikon Allah. In kin yi niyan alkhairi, Allah zai dafa miki insha Allah. Allah ya baki ikon ramawa.
Wata Laila kuma tana buƙatar addu'ar samun miji na gari.
Allah Ubangiji ya baki mijin aure na gari, Laila. Allah ya wa rayuwa albarka, Allah ya wa rayuwa albarka, ya baki mijin aure na gari, ya ba wa ƴaƴanmu maza da mata matayen aure na gari, mazajen aure na gari. Wanda muke auren kuma Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah Ubangiji muna roƙonka, wanda suke da matsala Allah ya warware mana matsalolinmu, ya zaunar da mu, ya ƙara mana danƙon soyayya. Bakin cikin da muke gani na junanmu Allah ya kawar mana da shi, ya sa mu ji muna son junanmu a kolin koliya, ba na munafunci ba. Allah ya raba mu da munafunci, Allah ya raba mu da hasada.
Suna ta ƙara rubuto buƙatar addu'a, yake haɗa su duka ki dunkule.
Insha Allah, insha Allah.
Wannan farin mafarkin nan.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi albarka. An saurari
Sai a kwana ana in ka zo ai har da safe ma kana kallon rana kana kallon har yamma har washe gari, to ya kenan?
Malama, idan
Kawai sai in abin da ta faɗa shine tana da yawan maziyi. Muna ganewa, tana da yawan maziyi. To yawanci irin masu yawan maziyi kawai sai su dinga sabanta alwala. Mun gane, in kina da yawan maziyi, maziyi yana yawan fita miki, ki dinga sabanta alwala. Kowane sallah zaki sai ki tsarki, sai ki sake alwala. Mun gane wannan? Wannan shine da ikon Allah. Bismillah.
Malama, in ke ni ne misali na ɗau azumi hakan nan, sai haila ya zo min. An ce wai za ka iya kama bakinka har a sha ruwa. Wai kana da lada daidai da mai azumi, amma za ka
A'a, baki da wani lada ne zaki bar Allah. Shiga ki ci abinci. Shiga ki ci abinci fa. Ki ci abinci, ha, ki ci abinci. Yawa, one more thing. Idan akwai abubuwan da ake yi kuma, ko idan kina haila, yanzu kin zauna misali, zaki kina azahar ta yi. Ba muna zaune ba, kin ji an kira azahar, lokacin haila bai zo miki ba. Haka ne, sai kenan kika zauna kika ci gairula, kin samu mata, kika je barantu kaza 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 kaza, har aka ci kaman awa 1 lokacin, sai kika je bayan gida kika ga haila. Idan kika yi wanka zaki rama wannan azahar din. Mun gane wannan? Domin azahar ya same kina da tsarki. Mun gane wannan? Idan kuma kika zo kika yi wanka, sai ki kimanta lokacin da kika yi wanka. Idan har bayan a sallan asuba ne kika yi wanka, misali alfijir ya keto kenan kika yi wanka ba, za ki rama isha'i. Idan kafin asuba ne, za ki rama magariba da isha'i. Da yawa fa, kin gane, idan kika zo lokacin kika yi, in kika zo kika yi kafin la'asar, za ki rama azahar. In kika zo kika yi bayan la'asar, za ki rama azahar da la'asar. Irin wayannan abubuwan ku dinga bincike, saboda ko kar ki dinga zama da sallah. Sallah is very important, ki dinga gyarawa kina yi. Mun gane wannan?
Ga wata tambaya guda ɗaya.
To.
Wata ta rubuto wai idan mace ta yi mafarki ana saduwa da ita kuma ta tashi bata ga komai ba.
Ba za ta yi wanka ba, ba wanka a jikinta. In dai ta ga maniyi ne, abu ya sauka, ta ga ba jikinta, za ta yi wanka. In babu, ba za ta yi wanka. Wallahu ta'ala alam.
Wata kuma ta ɗauki application masu aiki da
To, masu neman aiki, masu neman aure, yes, mu je, mu je, mu je. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tambaya, maganar da nake so in yi ne, ina so akan maganar sahun nan da kika yi.
Eh.
Sahun baya ya fi na gaba.
Na'am.
Lada. Kamar mu da muke ake saka mana wannan kyallen a ciki. To yawanci in sun zo sallah, in kika ce musu, sai su tsaya a baya.
Yau kuma wa
Su je su cika gaban ba. Kuma dole ya kamata a ce dole sai an cika gaban kafin a zo a
Yara za ki nema, yara, kin sai yasa na faɗa miki, na ce wataƙila masallacin, abin da nake faɗa sai nuna wancan masallaci, in dai wancan masallacin babban masallaci ne. Na nan ne ko? To na saman nan, na nan masallacin, yara matasa sai ku nema yaran da za su riƙa shiga gaba, irin yaran mun nan ƙanana sai ku sa su a gaba, sai ku sahun baya. Mun gane wannan? Sai a sahun baya, that is one. Idan an zo tara sahu, ba gefe ake ta, tsakiya ake tara sahu. Wacce kika zo sai ki tsaya a tsakiya, wasu su zo nan, wasu su zo nan, haka ake cika sahu. Mun gane wannan? Ba gefe kike zuwa, tsakiya kike zuwa ki tsaya, sai ki tsaya, sai a cika nan, a cika nan. Na?
Na ce mu ma mun shiga addu'a masu karanta tambaya.
Ya Allah sarki. Mun gane wannan? Sai Allah Ubangiji ya jikan mana su da rahama, za mu yi addu'a insha Allah. Shikenan?
Ta masoyiyarki daga jihar Yobe tana buƙatar addu'a, iyayenta duka sun rasu, ta ce da Allah ki musu addu'a.
Insha Allah rabbi, insha Allah rabbi.
Akwai wata tana roƙon addu'a, Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa kuma ta cika da imani.
Amin. Allah ya sa mu cika da imani baki ɗaya, ya rabbal izzati. Allah ya ɗauki rayukan mu muna cikin masu imani.
Na'am.
Yaran nan ga su nan 'yan kucin nan suna azumi. Za su yi azumin nan sosai complete, amma fa sallan nan daga tahajjud, daga ashan ne sai na safiya.
Ai ba matsala, wayannan kucin kucin ai basu balaga ba. Basu suna.
Kusa da ke.
Eh, a riƙa sallah. Ina suke wayannan ko? A riƙa sallah, a riƙa sallah, a riƙa sallah. Allah ya albarka, a riƙa sallah. Idan ba a yi sallah ba, ba za a zauna kusa da ni ba, ba za a zauna kusa da ni. Allah ya albarka, Allah ya albarka. Mu je. Na bismillah. Idan za ki gaya masa za ki yi, in za ki yi, ki azumin ki. To wannan kuma ai ba huruminsa ba ne, na Allah ne. Yawan ba azumin nafila ba ne, hurumi ne wannan na Allah, ba nashi ba ne ko? Yayi haƙuri ki azumin ki, saboda ke za ki sha wahalar ramako. Ban ji ba, me wai? Me ya ɓace? To Allah, in Allah yadda za da ikon Allah, insha Allah. Shikenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah baba. Ba komai, za mu yi duk iyayenmu, mu ma rabi sun rasu, rabi suna nan. Eh. Zan zo, zan zo, karki damu. Karki damu. Zan zo insha Allah, zan zo masallaci. Da na ɗauka an yi level ne, zan zo, karku damu. Ba komai, akwai zafin kabari, akwai zafin. Na? Har Kuwait ko? Is okay, zan zo Kuwait ba. To. Ai shiru mana, mu ji mana me yake guda ɗaya.
Nace da wannan yaron guda ɗayan nan mai wayon nan ya kamata a ce an zaunar da shi, an fitar da shi wajen nan, bai kamata yana ɗan yawo a gaban mutane ba, don kan na kama shi ne masa
A yana gaba, wuce ta gaban mutane, ba liman yana gaba ba?
Haka tace mun, tace mun liman.
Eh, yawwa, wannan tabbata gane ba ne, ku tsaya ku ji. Idan liman yana gaban sallah, ku kuna bin sahu ne. Shi liman, shi yayi wa kowa sutura. Kun ga, yawwa, haka ne.
Shine nake so in tabbatar.
Haka ne, haka ne. Kun gane ko? Za ki iya, ba ke ban kika zo sallah, za ki zo ki wuce ki shiga sahu, ba na sallah za ki wuce ki shiga sahu, saboda liman ya riga ya yi sutura. Ko? Kun gane wannan? Yawwa, sai ki wuce, za a iya wucewa ki je ki, ba wannan ba wai sai kin sa ba a gaban ki ba. Yawwa. Na?
Yaushe za ki je Nijar?
Sutura. Mun gane?
Wai yaushe za ki zo Nijar?
Wai yaushe zan zo Nijar? Zan zo insha Allah. Ina hanyar Nijar da ikon Allah bayan Ramadan insha Allah. Na? In Allah yadda. Sallu ala nabiyil karim.
Sai ta gama.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta a lokacin da babu shi. Ya ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Ubangijin da baka da 'ya'ya, baka da mata, baka da mataimaka. Kai ne wanda tsarkin mulkinka ya tabbata gare ka, kai kaɗai kaɗai kake tilo, ya Rabbal Izzati. Kai ne Ubangijin da ka cancanta a roƙe ka, don kai ne mahallicin mutane, mala'iku, dabbobi da tsirrai. Kai ne mahallicin komai da kowa. Kai ne makaddarin abin da zai faru da dukkan kowane mahaluki a duniyan nan. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka cancanci yabo. Kai ne mai haƙuri, kai ne Ubangiji mai tausayi, kai ne Ubangiji mai bayarwa, mai ninkawa, mai ninkawa. Kai ne Ubangiji mai wuta, mai aljanna.
Kai ne Ubangiji masanin sirrin ranar sakamako, Ubangijin da ka cancanci yabo. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka shirya mana yanda za mu bautata maka. Ya Allah, kai ne mai jarabtan bayinka inda ka so. Ya Allah, kai ne mai fitar da bayinka kuma a cikin jarabawan da duk in ka sanya su a ciki. Ya Allah, muna roƙonka a cikin wannan wata mai tsarki, wannan wata mai albarka, wata mai da kai ninka lada ninkin ba ninki. Ya Allah, muna roƙonka a cikin watan da kake tsiratar da bayinka daga jahannama, kake 'yanta su daga jahannama, watan da kake budget, ya Rabbul Izzati, wata mai daren Lailatul Qadr. Ya Allah, kai ne ubangijin da ka isa. Ga bayinka a cikin masallacinka, ya Rabbul Izzati, ya Malikul Mulk, ya Zulal Ulkar. Mun zo gabanka, ba inda za mu je mu roƙa sai a gabanka. Kai ne ubangijin da ka cancanci yabo, ubangijin da ka isa, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana laifukan wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shaidan ya rinjaye mu muka yi. Allah, muna roƙonka ɗaukaka. Allah, ka ɗaukaka mu da ɗaukakarka. Ya Allah, ka ɗaukaka addinin musulunci da ɗaukakarka, ka ƙasƙantar da kafirci da ƙasƙancinka, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, muna roƙonka mana buɗi gabas da kudu, yamma da arewa. Ya Allah, ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ya Allah, ƴaƴan da ka ba mu, ya Allah, ka shirye su ka musu albarka, ka shirye su ka musu albarka, ka shirye su ka musu albarka. Masu shaye-shaye, masu sara suka, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu shaye-shaye, Rabbul Izzati, ƴaƴanmu masu taurin kai da ba sa ji, ƴaƴan da suka bijire wa iyayensu, Allah, kai ne ubangijinmu da su baki ɗaya. Allah, ka musu albarka, ka shiryar mana da su, ya Rabbul Izzati. Ƴaƴanmu mata da ba su yi aure ba, mazajen da ba su yi aure ba, Allah, ka ba su matayen aure na gari da mazajen aure na gari masu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, mu da muna da auren, Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu da mazajenmu, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ya Allah, muna roƙon ka ba mu zuciyar yafiya. Ya Allah, ka ba mu zuciyar jin tsoron ka da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa mu mutu muna cikin masu imani. Allah, muna roƙonka musulmai ƴan uwanmu wanda ba su da lafiya a gidaje, a asibitoci, a jeji, a ƙauye, ko ina, Allah, muna roƙonka ka ba su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah, ka hore musu. Masu 'ya'ya, Allah, ka raya musu. Wanda ba su da 'ya'ya, Allah, ka ba su. Hatsarka rayuwa, Allah, ka raba dukkan musulmai da shi. 'Ya'yanmu da suke makaranta daga nursery zuwa jami'a, ya Allah, 'ya'yanmu da suke ƙaran digir-digir, 'ya'yanmu da suke karatun Kur'ani, suke karatun littattafai, 'ya'yanmu waɗanda suke gida, suke waje, ya Allah, ka shirya mana da su, ka musu albarka. Abinda suke nema na alkhairi, Allah, ka ba su, na sharri, Allah, ka kawar musu da shi. Ya Allah, mun roƙe ka, wayanda suke da kishiyoyi, Allah, ka zaunar da su lafiya. Abinda ba su gane ba, Allah, ka ganar da su. Ya Allah, muna roƙonka a cikin mu masu biye-biyen bokaye, 'yan tsubu, masu tsafe-tsafe, ya Allah, ka shiga zuciyarsu, ka shiryar da su, ka raba su da wannan aiki. Ƴaƴanmu masu yawo tsirara a TikTok, ƴaƴanmu masu maganganu a social media, ya Allah, ka shiga zuciyarsu. Ya Allah, ka musu albarka. Ya Allah, ka ganar da su. Ya Allah, ka raba su da wannan masifa, ya Rabbal Izzati. Ubangiji rahama, ubangijin kuwa, ka taimake su su fahimci abin da ake nufi da social media ta hanyar alkhairi ba sharri ba. Allah, muna roƙon ka saka wa malamanmu yadda suke ƙoƙari da mu, Allah, ka biya musu bukatunsu na alkhairi, na sharri Allah, ka kawar musu. Ya Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu mata, iyayenmu maza, ƴaƴanmu, kakanninmu, jikokinmu da suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan isanka, dan kudura da irada, Allah, ka ji kansu da rahama, ka kai haske kabarrukan su. Ya Allah, muna roƙonka idan namu ya zo, ya Allah, ka samu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirari da hisabin kai, arhamar rahim ya zulal wal ikram. Ƴaƴanmu da za su rubuta JAMB, ƴaƴan da za su rubuta WAEC da NECO, Allah, ka ba su sa'a, Allah, ka ba su sa'a, Allah, ka ba su sa'a. Ƴaƴanmu masu yawon zinace zinace, Allah, ka tsare su, ka tsare al'auran su, ya Rabbul Izzati, ka raba su da wannan lalata. Ya Allah, ka ba su haƙuri da sha'awar da ka ɗora musu. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, masu neman aiki, wanda suke neman aiki gabas da kudu, yamma da arewa, Allah, ka dafa, ka ba su aiki mafi alkhairi wanda za a alfahari da shi, al'ummar musulmi ta yi alfahari da shi. Ya Allah, mun roƙe ka, akwai matsalolin da ba mu faɗa ba wanda Allah dukkan mu nan da muke ci kowa da matsalolinsa. Masu ciki, Allah, ka sauke su lafiya. Ya Allah, mun roƙe ka, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Duk wanda suka sa mu a cikin addu'a, suka ce mu sa su a cikin addu'o'i, Allah, ka san mu, ka san su, ka san bukatun mu baki ɗaya, Allah, ka biya mana. Allah, muna roƙon ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Wannan gwamnati namu na Tinubu, Allah, ka san alkhairin su, Ka san sharrin su. Allah, muna roƙon alkhairin su, sharrin su Allah ka raba mu da shi. Ya Allah, muna garin Bauchi. Ya Allah, gwamnatin garin Bauchi, ka san alkhairin su, ka san sharrin su. Allah ka tabbatar mana da alkhairin su, sharrin su Allah ka raba su da shi su ma. Ya Allah, mu roƙe ka, ka sa mu zama masu kama bakin mu wajen tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka karɓa mana ibadun mu a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka karɓa mana ibadun mu a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka karɓa mana ibadun mu a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka sa muna cikin yantattun bayin da kai alƙawarin yantarwa a cikin wannan wata mai tarin albarka. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kiyo da imani duniya da lahira. Allah ka ƙara mana son juna da ƙaunan juna a wayannan estate da muke zama. Ya Allah, ka ƙara mana son juna da ƙaunan juna. Abin da zai zama mana masifa da bala'i, Allah ka kawar mana da shi. Ƴan uwanmu da suke zuwa daga nesa, Rafin Tambari, wanda suke zuwa daga Sabon Ƙaura, wanda suke zuwa daga Wuntin Dada, wanda suke zuwa daga ko ina ne suke zuwa wannan masallaci domin mu saurari juna. Allah, muna roƙon ka mana albarka baki ɗaya, ka sa wannan zumunci daga duniya har kiyama. Allah ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani. Yan agajin mu, Allah ka biya su da gidan aljanna, ka saka musu. Yan midiyan mu, Allah ka saka musu irin ƙoƙarin da suke, Allah ka biya su da gidan aljanna. Allah ka ƙara musu haƙuri, ka ƙara musu juriya. Ya Allah, na roƙe ka, wannan bawanka da ya accident ɗin ka jarabce shi da faɗuwa, ya Allah, ina roƙonka ka tsare shi, ka tsare zuri'arsa, ka buɗa masa gabas da kudu, yamma da arewa, ka musu albarka ya rabbul izzati. Limaman mu, ya rabbul izzati, ka saka musu da alkhairi, juriyar da suke yi a ibada, Allah ka saka musu da alkhairi, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. واعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد على كل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها بها على صراط المستقيم. Wannan foundation ɗin da take ƙoƙari aka kafa ta shekara da shekaru na matasa da suke ƙoƙari a cikin wannan masallaci, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, abin da suke nema na alkhairi Allah ka ba su, na sharri Allah ka kawar mu da shi. Allah ka sa wannan aiki da suke zama sakamakon su aljanna, ka rufa mana asiri duniya da lahira. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Malama, wai yaushe za ki zo Sokoto?